Shehu Gibrima, Shehu Atiku, Shehu Tijjani Kafanga, Shehu Abdullahi Dandume, Shehu Jafaru Katsina, Shehu Abdulkadir Zaria, Shehu Adamu Azare. Duk waɗannan da wanda ma hankali na bai kama ba, ba wanda ya buɗe ahalari a gaban Shehu Ibrahim. Dukkansu Shehu Ibrahim ya gansu ne da gemunsu da rawaninsu da almajiran. Mu kama nan inda muka sani, don za ka yi magana, kai magana da wanda ka sani. Mu kama nan mu yi da shehi namu. Kowa ya san gidan malamai shiga su can, ya san malamin da ya karatun Qur'ani a gaban shi, Liman Kada. Mun san malamin shi da ya karantar da shi a Bauchi, Mahamudu. Malamin da ya karantar da shi a Zaria kuma Ishaqa, Maji Ishaqa. Amma kuma kullum sai ce Shehu Ibrahim ne malami na, Shehu Ibrahim malami na. Haka Shehu Atiku sai ce Malam Ibrahim, Shehu Ibrahim malami na, Shehu waye malami na. Ba muna ji yanzu ana faɗin Shehu Abubakar Shota ba? Shehu Abubakar Shota to almajirin shehi na Zaria ne. Shehu Ɗahiru almajirin shehi na Zaria ne. Shehu Adamu Kwantagora almajirin shehi na Zaria ne. Shehu Adamu Gulma almajirin shehi na Zaria ne. To da Allah, ko shehi na Zaria ma ba a gama gane shi ba ma, balle shehinsa, balle shehinsa. Ko nan garin aka dawo, ko almajiran shehi da yake da su, wa ya san iyakansu? Nan garin a dawo, balle ka je Bidda. Amma kuma in ka ga shehi na Zaria, zai ce ni almajirin Shehu Tijjani ne, ai almajirin Shehu Ibrahim ne, kuma bai yi karatu da shi ba. Me yasa haka? Gaba da gabanta aljani ya taka wuta. In ka ga malami ya ce wannan malami na ne, kar ka bincika, kai shiru. In ka tsaya bincike, za ka wahalar da kanka ne. In dai ka ga malam ya ce maka wannan malami na ne, to kai shiru kawai, ka bi shi a haka. Eh, shi ya san dalilin da yasa ya ce malam. Wallahi tallahi. Saboda haka yan uwa, mu da mu kama ɗariƙar Shehu Tijjani. Wallahi muna wannan zama ne ba wai Allah muke nema ba, duniya muke so ba. Kuma duk wanda ya zo nan ya san cewa ba mu da abin da za mu bashi, Allah ne yake da abin da zai baka. Kuma alhamdulillahi, duk inda yi rahaman Allah ke sauka. Kaga ba ma annabi ba ba, duk inda ake ambaton waliyai, rahaman Allah ke sauka. To ashe shi yasa Shehu Ibrahim ya ce mu ta sa kanmu karatun tarihin Shehu Tijjani, don akwai ilimi a ciki. Kafin zuwan Shehu Tijjani ba taɓa samun wanda ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7 ba sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Matan da maman iyayen shi suka yi mashi kuma Shehu Tijjani ya sake ta. Da ya dawo ya gama samun abin da yake so a gurin Allah, Shehu Tijjani ya je kasuwa ya sai bayi barbara guda biyu, Barakatu da Mabarukatu. Shi ne suka dawo suka haifa mashi ɗa guda biyu. ‘Ya'yan Shehu Tijjani biyu ne kawai, da Muhammadu Kabiru da Muhammadu Habibu. Su ne suka haifi zuri'an Shehu Tijjani kakaf. Gashi nan kuma suna ta yawo a duniya. Saboda haka ‘yan uwa, yana cikin alaman Tijjaniya mu so junanmu don Allah. Yana cikin alaman Tijjaniya mu ziyarci junanmu don Allah. Yana cikin alaman Tijjaniya mu girmama junanmu don Allah. Dan uwanka ya samu lalura, kada ka ce a'a bai gaya mun ba. In bai da lafiya ne, in ka ji labari, in nesa kuke, daga waya ka kira shi. Ka gama imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan shine ƙarshen imani. Abinda Shehu Ibrahim ke koya mana kenan, abinda Shehu Tijjani kuma yake koya mana kenan. Muna fata Allah ya raya mu cikin ɗariƙan nan, Allah kuma ya kashe mu a cikin ɗariƙan nan. Allah ya saka mu Shehu Malam Abubakar da alkhairi. Wannan abu da ya ije ana yi, ana yi tun Malam Abubakar na nan, Malam Baba ta gina zuwa yana yi, gashi yau kuma mu ma ya zo kanmu muna yi. Yanda ba Shehu Malam Abubakar, Baba ta Tangin.